Babu wanda ya isa ya hana a rantsar da Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, cewar shugaban INEC da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje yanzu yanzu sun fito sun bayyana wa jama'ar da ke jihar Kano. Masu sauraron mu, sai ku ƙara gyara zama ku kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin wannan magana daga bakin su. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yanzu yanzu shugaban INEC ya fito ya yi wata magana wacce ta yi matuƙar burge al'ummar da ke jihar Kano, inda yake cewa babu wanda ya isa ya hana a rantsar da Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano. Haka ma kuma shi ma dai Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya maimaita. Jin kaɗan da wannan abu, Nasir Yusuf Gawuna ya ƙara shiga wani hali na ban tausayi, inda al'umma da dama suka yi ta cewa ya kai ƙararsa a banza, amma dai kotu ba za ta kula da wannan ƙara da ya ƙara maka Abba Kabir Yusuf a kotu ba. Sannan kuma Nasir Yusuf Gawuna ya ƙara cewa duk da shugaban INEC ka fito ka yi magana a kai, babu wanda ya isa ya hana a rantsar da Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, amma kuma ka sani da akwai aiwata babbar kotun, inda yake cewa ai da akwai kotun ƙoli. Abin da Nasiru Yusuf Gawuna ya ƙara bayyana wa jama'a kenan, ya ƙara cewa dai zai ƙara maka Abba Kabir Yusuf a kotun ƙoli kan a ranar rantsuwa. A yanzu yanzu dai Nasiru Yusuf Gawuna ya kai ƙarar Abba Kabir Yusuf kotun ƙoli, inda yake cewa ya kamata a bi masa haƙƙin shi akan zaɓen da aka gudanar. Sai dai Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya shiga cikin wannan batu bayan ya kai ƙarar kotun ƙoli. Yanzu dai Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya je ya ƙara wanke Abba Kabir Yusuf, don kuwa kotun ƙoli ma dai ta ƙara tabbatarwa za Abba Kabir Yusuf za a rantsar a matsayin gwamnan jihar Kano. To masu sauraron mu, kaɗan daga cikin jigon rahotannin namu na yau kenan. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin bidiyoyin namu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai. Zamani News TV, tashar al'umma.